Suratul Isra'i: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance masu yin azaba ba har sai mun aiki manzo tukunna ga mutum, ya kira shi, ya fahimci saƙon, sannan kuma da gangan ya ƙi, to sannan sai mu yi mar azaba. Su ku iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya mutu tun ma ba a haifi annabin ba, tun fa ba a haife shi ba fa, yana ciki mahaifinsa ya mutu. Mahaifiyarsa kuma yana da shekara 6 ta mutu. Yaushe ne har suka tashi tare da shi, wanda shi sai da ya girma shekara tukuna 40 a duniya? Wannan ya shekara, mahaifinsa ya shekara 46 da mutuwa, ko da bakwai ma da mutuwa. Mahaifiyarsa kuma ta shekara 34 alal misali da mutuwa aka aiko shi. Sannan kuma a ce Allah subhanahu wa ta'ala kawai duk ya rasa wanda zai azaba sai su ya zaƙulo su. To ba su ba, duk kafirin da ya mutu a wannan tsakanin ɗan aljanna ne.
Allahu akbar.
Da nassin Qur'ani, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Wai ba Allah ne ba ne ne ke saukar da wannan aya?
Allah ne.
Wannan aya ta fi ƙarfin kowane annabi ƙarfi, ta fi kowane mala'ika ƙarfi, ta fi kowane malami, bare wani mai wa'azi a yanzu. Malamai sun yi wallafe-wallafe na tabbatarwa da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna aljanna. Duk wanda ya kasance saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallama bai je gare shi ba saboda ya mutu kafin aiko shi, ko kuma a'a, an aiko annabin sallallahu alaihi wasallama amma saboda nisa waɗansu abubuwa saƙon bai riske shi ba, ya mutu a haka, kuma annabin yana nan an aiko shi a sanda yake, shi ma wannan ɗan aljanna ne, ba za a yi mar azaba ba. Ko kuma wanda ga saƙon ga annabin, amma kila don saboda da kurma ne bai ji ba, ko kuma an ji an gaya masa saƙon a karkace bai fahimta ba, su ma duk waɗannan ba za a yi musu azaba ba. Saboda addinin Allah mai sauƙi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa taqallubaka fis sajidina allazi yaraka hina taqum. Allah shine wanda yana ganin ka sanda kake tashi kake sallah kake wannan. Wa taqallubaka, da jujjuyawarka, fis sajidina, a cikin tsatso na maza masu sallah da mahaifa ta mata masu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tun daga Annabi Adamu har zuwa mahaifansa bai haɗa nasaba da wani kafiri wanda baya sallah ba. Tun daga Annabi Adam alaihi salam. Azara ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne, babbansa ne wanda ya riƙe shi, haka su malaman suka faɗa. Balantana ka ce a'a, to ai saboda Annabi Ibrahim mahaifinsa kafiri ne, saboda haka an taɓa samun sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ta jikin kafiri, sam sam. Akwai ma waɗanda suke cewa Har ma waƙa ake: haya ummahu wa kaza abahu li imanin bihi falalun munifa fasallim farrahimu bi za qadiru wa in kana alhadithu bihi da'ifa. Ahaya ummahu wa kaza abahu, kuma ai akwai hadisin da yake cewa kuma ai Allah ya raya mahaifiyarsa, ya raya mahaifinsa, li imanin bihi, dan su imani da shi, fadalan munifa, wannan falala ce akan falala.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Fasallim, kawai ka sallama, kawai ka yadda. Fa inna rahim bihi qadirun, saboda Allah mai rahama yana fa da iko akan komai.
Na'am.
Ko in kana hadisi bihi da ko da yake wa'in suna cewa wannan hadisi ne da ifi. To saboda haka mutanen Jaziratul Arab kashi biyu ne. Akwai waɗanda ya kasance suke bin addinin Annabi Ibrahim,
Na'am.
wanda kuma suna nan suna bin addini irin na gumakan nan masu bautar gunki. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan zuriyarsa gaba ɗaya, mahaifinsa, kakansa Abdul Muttalib, amminsa Abu Ɗalib, dukkaninsu suna bin addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam.
Na'am.
Ai lokacin ma da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai shi Abdul Muttalib yana ma ai Ka'aba a lokacin. Gane cewa dai da imani ne kuma yana bin addinin Annabi Ibrahim. Wannan shine abin da tarihi ya tabbatar, wannan shine abin da malamai suka tabbatar.
Na'am.
Amma a ce to wai idan suna wuta ko suna aljanna, me ya dame ka?
Sosai.
Amma kai idan masoyin annabin ne za ka damu.
Gaske.
In ku suna wutan ne, in masoyinsa ne ba ka so ba ma a ji zancen.
Shi kenan amsa.
To ai ya zama ka kaman wato innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha, wanda duk yake so ya yada alfahisha, mummunan abu. Allah ta'ala wannan ya la'ance su fi duniya wal akhirah. Wallahi ya alamu wa antum la ta'lamun. Wani ayoyi ne suke da yawa duk masu irin wannan ma'ana a nan a suratul Nuri. Innal ladhina yuhibbuna an tajil fahishatu fil ladina amanu har zuwa wallahu alaikum wa rahmatuhu wa anna la ra'ufur rahim. Allah ya hana yaɗa alfasha, ya hana yaɗa abubuwa munana a tsakanin muminai. To saboda haka abin da ya kamata mu gane kenan, in dai har mutum masoyinka ne, ba zai ɓata maka ba, kuma ba zai wani abu wanda zai so sama rai ba. Wannan shine kawai ma'aunin. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne masoyansa na haƙiƙa, waɗanda su za su zama tare da shi a ranar gobe kiyama, su ne waɗanda da Annabi da duk abin da ya shafi Annabi suna so. Ba sa so Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu ko a zuciyarsa ko a jikinsa ko a lafiyarsa isa same shi a duk inda yake.
Yadda muka ga haka wajen sahabbai. Saboda haka akwai huɗubobi mun yi sun kai kaman wata 3 ko fiye da wata 3 ana yin su. Don ina jin lalle za su kai wajen 15 daban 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 daban. Seriously. Na yi su za su kai kamar wani shekara 4 ko 5 haka, don saboda irin waɗannan ne suka tattaso a wancan lokacin. Saboda haka mu dai abin da muke fata, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da mu akan masu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.